Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da.
Gaske.
‘Yan uwa masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin albarka, annabin daraja, annabin ni'ima, ɗan fadar Allahu, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah, wanda Allah ya haɗa kansa da shi,
Gaskiya ne. Muhammadu Rasulullah. Gaskiya ne.
wanda Allah ya ƙirƙiro mu kujera, na sha gaya muku, kujera ce guda ɗaya Allah ya ƙirƙire ta, kuma daɗin da na ji a alkiyama take kujeras.
Na'am, ka tafi. La ilaha illallah. Na'am. Na'am.
Kuma Allah ya ce Jibrilu ba taka bace, Mika'ilu ba taka bace, Israfilu ba taka bace, Azra'ilu ba taka bace, Maliku ba taka bace, Dirwanu ba taka bace, Annabi Ibrahim ba taka bace, Annabi Musa ba taka bace, Annabi Isa ba taka bace, Annabi Nuhu ba taka bace, ni ma Allah ba ta bace.
La ilaha illallah. Gaske. Na'am. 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 La ilaha illallah. Na'am. Gaske. Na'am. La ilaha illallah.
Ni na kirkire ta dan habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda Allah zai kera abice na annabi ne, shi ma Allah ba nasa ba.
Don Muhammad.
Ai kaga girman annabi ya kai girma.
Gaske.
Bisa ƴan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500 da ake yi.
Na'am. Na'am.
An gane? Kullum ina faɗa ba an yi ba ne, ba ana faɗa ba ne dan an wa annabi, a'a. Ba wanne sai ya faɗi darajojin annabi.
Sallallahu alaihi
A'a. Wala in shakartum, haka Alqur'ani ya faɗa.
La azidannakum. Na'am.
Allah ya ce idan na yi muku kyauta kuka gode min, la azidannakum, sai in ƙara muku.
Na'am.
Wala in kafartum inna azabi la shadid.
Inna azabi. Na'am.
Idan ne muku kyauta kuka bujire min, kuka yi butulci, to inna azabi, azaba ta ba kyau, mai tsanani ce.
Na'am. La shadid.
Allah ka raba mu da azabarka.
Amin.
Annabi da ka ba mu dan shi muke ta godiya.
Sallallahu
Alhamdulillah. Kuma Allah ya ce da annabi wa amma bi ni'mati rabbika fadis, ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka.
Mm.
Ba ni'imar da take a duniya, ba ni'imar da take a sama, ba ni'imar da take a aljanna, ba ni'imar da take a ranar alkiyama, ba ni'imar da take a gun annabawa, manzanni, mala'iku, manzanni, sauran azas, mutane kowa da kowa, face daga cikin ni'imar annabi Muhammad take.
Na'am. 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 Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga Allah subhanahu wata'ala shi yawa annabi gwalagwalan daraja da albarka da ni'ima da rahama da yardarsa da ɗaukaka, duk ya ɗauka bai manzo Allah. Shi sa kowa ijin gina da annabi ya sha.
Sallallahu alaihi
Duk wanda ikaru da manzon Allah to ya karu da Allah.
wasallam.
In ka rabu da manzon Allah ka rabu da Allah. Shi sa kullum abin da muke faɗa kenan.
Na'am.
Allah ya tattaro abubuwa yayi wa manzon Allah kala-kala na albarka, na ɗaukaka, na haske, na daraja. Shi sa kullum nake gaya muku.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala tun daga farkon duniya har izuwa ƙarshen duniya, tun daga yamma zuwa gabas kenan, daga kudu zuwa arewa, daga ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai, wa mata ta sara, Allah ba wanda iya da shi, ba wanda ya girmama ya ɗauki siffarsa ya bai wannan bawa, ya ɗau sunansa ya bai wannan bawa, sai annabi Muhammadu.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ne Allah ya siffata annabi da wata siffa tasa, ya ɗauki sunansa ya bai manzan Allah.
Ka tafi. Na'am.
Don me? Don mu bayan Allah, ai Ƙur'ani ne.
Na'am.
Mu gano daraja da albarka wacce Allah iya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To shi sa kullum abin da ake so da bawan Allah, annabin nan da Allah ima kyautarsa, to ka gode wa Allah, kuma ka faɗi kyautar nan da Allah ima domin me? Misali, duk wanda za su rinka cewa ai annabi kaza ya ce, a'a, yanzu kawai sai annabi zai ce ku zo ni ne shugaban ku.
Na'am.
Allah ce khatimun nabi'ina wa imamil mursalina, kai ne cikamakin annabana, daga kanka an rufe, kuma kai ne shugaban duk wani manzo dan fadata.
Zan Muhammad. Zan Allah. Zan Allah.
To ba wani wanne in manzo daraja, sai Allah ya ce kai ne jagoransu, ba ma mu farar hula ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Annabawa manzanni sun fi mala'iku. To aka ce kai shugaban annabawan ne da manzanni.
Zan Allah.
To yaya mala'iku ba suna baya ba?
Dole. A baya.
To mun kuma farar hula yaya? Muna baya. To kai badda bakin mutum
Allah ƙara lafiya.
Karambani ne da kai.
Na'am Shehu.
Allah ina ta annabi yana haɗa kansa da manzon Allah. Na taɓa gaya muku fa, kullum abin da ya sa shi karatu ike maimaita kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Allah ne ice da manzon Allah, ana al'awwalu antal awwalu.
Manzon Allah.
Ni ne Allahn da ban da farko, ban da tsakiya, ban da ƙarshe, kai ne a farkon.
Manzon Allah.
Kai na fara ƙirƙira a taskata ta la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ice wa ana akiru anta akiru.
Na'am. Manzon Allah.
An gane?
Na'am.
Allah ce ni ban da ƙarshe, kai ne ƙarshe, daga kai na rufe annabta, na rufe manzanci, kai kaɗai ka ishi duniya ka cika ta.
Mm. No Muhammad. Sallallahu alaihi Manzon Allah.
Duk wani annabi da aka bashi, wallahi al'azimu annabta, su waye suka mallaki duniya ba su bi ba ne?
Mm. Na'am.
Akwai Zirƙan nan Askandare, ce ne ɗaya, akwai annabi Suleiman, a muminai kenan.
Na'am. Ɗaya, biyu, mm.
A kafirai akwai Shaddad bin, akwai Namarzu bin Kan'ana, kaga ya mallaki duniya.
Uku. Na'am.
Akwai Shaddad bin Adin, ya mallaki duniya.
Huɗu. Na'am.
Shi Shaddad bin Adin ma da yake mahaukaci ne.
Na'am.
Ka san haukansa?
Hauka tafi.
Kafiri ne da in riƙa ya riƙa sai ya ce shi Allah ne. Shaddad bin Adin.
Na'am.
Sai wazirai suka ce to Allah ya ce yana da aljanna da wuta, ce mu ma za mu. Sai sa aka ware masa gona tsawo kilomita 50, faɗi kilomita 50, nan 50, nan 50, nan 50, nan 50, 200.
La ilaha. Na'am.
Isa aka nome ta, aka nemo yashi aka zuba, yan shuka ta fito ko'ina.
Mm.
Ibn askarawa izo isa teku a tsakiya, isa aka yi rijiya irin ƙatuwan nan, aka yi dam, sai i gidaduwa, i tsara su, ice duk wani mutum na duniya an samar da dirhami ko dinariya aka shi yana buƙata a kanan.
Na'am. Na'am. Mm.
Ya rinƙa yi gidan liƙe-liƙe da daham, duk ya gama komai da komai. Bai taɓa zuwa ya ga gidan ba.
Na'am.
Ice a nemo masa 'yan mata masu mama a tsaye.
Na'am. Na'am.
Aka je aka tara masu su 1000, sai ya ce a ciki a waro 500.
Mm. La ilaha.
A zaɓo 500 tsakanin Yahuda da Nasara. Aka waro 500. A 500 ce a waro 300.
Na'am. Haba.
To kai kana Allah, kuma matan ma kai ba kai kai su ba, kuma wai rarragewa kake yi, ka ga zazzaɓa za ka yi ka saka.
Allah ƙara lafiya. Na'am. Na'am.
Aka ware 500, ice a cikin a waro 300. Aka ware 300, sai ce a kai su wannan aljanna, kowace a bata gida.
Na'am.
Aka rarraba su a gidajen.
Mm.
Iksa aka shuka inibi ya fito, roman ya fito. Allah ya ce Jibrilu in ya shuka aje a ja ta ta fito. Ka san Allah gwani ne in yana so ya kama ka, in yana so ya damƙe ka.
Allah.
Gufa ya kai ga inibi, ga tufa, ga roman.
Na'am.
Allah isa komai ita ba sai Allah ya ce Jibrilu aje ai.
Mm.
Gona ta kai gona.
Mm.
Ko ina ka duba kyalli take, ga benaye.
Na'am. La ilaha. Na'am.
Isa ƙorama tana gudana.
Mm.
Sai ya hawa ce zai je ya gano, kuma zai ware waziransa waɗanda zai iya ba su matan a cikin aljanna. Kuma sannan ina so za a yi man rami inda aka yi can ya haɗa wuta.
Na'am.
In baya son kai damƙe kai saka ka.
Mm. La ilaha illallah.
Ka san kowane da irin haukansa a kafiran ma fa.
Na'am.
Aljununu fununu, hauka kala kala ne, dangi dangi ne.
Na'am.
To shi kaga irin nasa kenan.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Ya hawa ya ɗau mutum 30,000 yana tsakiya. Sai da ya hango benen tana ƙyalli, ina cewa da wazirai amma kun yi aiki. Sai ga Jibril, Allah ce kai ya shiga.
To.
Jibril zo sai kama gaban dokin, sai ce kai ne kace kai Allah ne? Sai ce Jibril wai kai ba a tambaya ta. Jibril da ya tafe shi sai ga sa a daji su biyu.
La ilaha illallah.
Yawwa. To Allah ina ruwansa?
Na'am.
Ka san shi Allah ta yi kama ka ba ta inda zai kama ka ba ka sani ba.
Gaskiya ne shi.
Wallahi sai ga daga shi sai Jibril sai dokinsa.
Na'am.
Jibril kawai da idda kifuken sai koma Jibril.
La ilaha illallah.
Ya cika wajen.
Mun gode.
Shi kuma gashi akan doki.
Yawwa.
Eh, ai baka ga haka kake bai ce to ya zan gaya maka ba ka ce kai Allah ba ne, da kai Allah ne sai ka damke ni, amma da yake ba ka gani bawan Allah ne, in ji Jibrilu.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Yace na zo Allah subhanahu wataala ce kai ka ɗau siffarsa ka dora kanka. Yanzu kai ka isa ka ce kai Allah ne, wannan dan gutsulin da kai agun Allah bata ishi mutum ɗaya ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka ji ba? Shi agun Allah wannan matan 300 bai sisa mutum ɗaya Allah ya ba su ba.
La ilaha
Gidan gaba ɗaya bai kai na mutum ɗaya ba.
La ilaha illallah.
Kuma kai ka ce kai ne Allah. Kuma ka ce za ka zo ka rarraba.
Mm.
Ka je za ka yi wuta ka rinka ƙona ma bayi ko?
La ilaha illallah.
Ka rinka ƙona bayinsa kawai kana sa su a wuta. Kai azzalumi ne.
Na'am.
To abin da zan baka shawara, za mu koma ka tara mutanenka, ka ce kai ba Allah ba ne, wannan gun a ruguza, ai fata-fata da shi, a lalata shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kana ji? Yace ina ji. Kar mu je a samu saɓani, ce ai ba za a samu ba. Sai gan shi a cikin mutanensa so 30,000. Ka gane?
Mm.
Sai Jibril ce yaya? Sai ce baka isa ba, ce da Jibrilu.
Hai.
Ka gane ai?
Na'am.
Kawai sai Jibril ya bata, sai ya ɗauke can da kan doki, sai kai shi tsakiyar aljannas. Allah ya ce za a kifar da ku, za a yi kisfi, sai ran alkiyama ya tashe ka kai da aljanna da mutanen.
Na'am.
Wallahi da Jibril sa fufukin sa fap fap, ba malam, sai kura ta sama.
Saka da alkhairi.
Ka ji ba?
Na'am.
Allah a nema ganganci.
Na'am.
Ya fata malam. Duk irin waɗannan mun gansa ba da yasa in na ji wa'in suna magana ya ce Allah sarki, ba karanta baya ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ai in kai karatun fitinannun baya waye kai?
Na'am. Gaskiya ne.
Wallahi la da Jibril da kiwon rami maye. Aka kifar da ita, aka hautsina su da shi da ita, da matan 300 da ya zuba, da inibin da kankanar da daham da dinariya, Allah ya kifar da su ƙasa. Sai ran alkiyama Allah zai fito ya ce kai kace kai ne ni ko?
Mm. Mun gode.
Wannan kace ka tanada ɗanka bai bayina? To wannan idan za su mutu ba. In ya sa su ma a wannan ɗin da ya ce aljanna mutuwa za su rinka yi. To shi ta Allah ba a mutuwa.
Gaskiya ne. Auka tafi.
Malam malam waninta ba sai Allah ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi sa to kullum muke cewa al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu wasu irin abubuwa, duk abin da ya faru a baya al'umma annabi ta san shi.
Na'am.
Ba sai mu gode wa Allah ba.
Alhamdulillah.
Wallahi duk wani annabi na baya da aka yi labarinsa al'umman manzon Allah ta san shi a Qur'ani.
Na'am.
Ta san shi a hadisin annabi.
Na'am.
Ta san shi a hadisin kudusi.
Na'am.
Su ko duk al'umman ba su san mu ba sai darajar mu aka ba su labari. Da albarkan mu saboda albarka annabi.
Saka da
Da darajar mu saboda darajar manzon Allah.
sallallahu sallallahu
Da ni'imar da Allah ya mana dan ni'imar manzon Allah. Da rahamar da Allah ya gafarta mana dan gafara annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu ji daɗi ba?
Dole.
Wannan annabi ba za mu rinka faɗarsa ba?
Dole.
To yasa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu.
Mm.
An gane?
Na'am.
To muna bayani akan salati.
Na'am.
Akwai salati na Jibril mun gama da shi.
Na'am.
Abin da yasa ko muke faɗar su, saboda a kullum ilimi faɗi ne da shi.
Na'am. Na'am.
Kuma al'ilmu inda lillahi. Duk wani ilimi ina gun Allah. Sai dai na taɓa baku kissa Annabi Musa da annabi Haddar.
Na'am. Na'am.
Annabi Musa ce ya rabbi yanzu a duniya akwai mai ilimi na haka ya ce.
Na'am.
Allah sai ya ce akwai. Sai aka haɗa shi da yaron yaransa. Haddar yaron yaron Musa ne. Amma Allah ce ka je za mu haɗa ka da wani bawan ina da ilimin da baka da shi. Ka ji fa shi zance yake da Allah shi wancan Haddar ma ana zargin annabi ne ko wali. Shi ko wannan ba magana kawai annabi ne mai zance da Allah yana daga cikin ulul azmi na rusuli.
Na'am. Gaskiya.
Amma da ya ce Allah akwai mai ilimi na Allah ce a akwai.
Na'am.
Akwai wannan ma ya fika dan shi gaibu muka sanar da shi.
La ilaha La ilaha illallah.
Ba shi yasa ba kullum idan na zo kan faɗau irin wannan wanda suke cewa annabi bai san gaibu ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan Allah ne yi bayanin hadir a Qur'ani ba sa za ce ƙarya suke yi.
Na'am. Muhammad. Na'am. Gaskiya ne shi.
Amma kaga aka haɗa shi da hadir fa za su sun je bakin ruwa sun tsaya sai ga wani tsuntsu sai ya ɗan shashi ruwan da bakinsa ya sama.
Mm.
Sai hadir ice da Musa wannan tsuntsun ya ɗebi ruwa da baki me yake nufi? Ice kishi ruwa ya ji sha ruwa. Sai ce ba shi ba haka ba ne.
Na'am.
Wannan ruwan da ya ɗiba a baki Allah ya nuna mana ilimin farkon duniya na annabawa da mala'iku da manzanni da na mutane duk ilimin da kake da sha'i zuwa ƙarshen duniya bai fi kamar yanda tsuntsun nan ya ɗiba a bakinsa ya bar teku, tekun ilimin yana hannun Allah.
Mm. La ilaha illallah.
Shine Allah ya nuna mana wannan. To kaji ba? Kaga shi agun Annabi Musa ruwa aka sha, shi agun hadur ilimi aka ba su.
Na'am.
Ka gani to saboda Allah ya tsallake tekun ya kama yaro iyanka shi ikashi.
Na'am. Mm.
Qur'ani ya ba da labari.
Mm.
Kuma da ya tashi baya labari ice yaron iyayensa mutanen kirki ne, muminai ne, shi ba yaron mumini ne, ɗan uwansa duka muminai ne, amma a wannan awa da za ta shiga yaron zai yarda ya zama kafiri. Ta hanyar sa iyayen za su zama kafirai, duk ƴan wuta za su zama. Da za a kashe shi a yanzu duk suna aljanna, shi yasa na kashe dan su koma aljanna.
Saka da na'am.
Musa bai da wannan ilimin sai ya ce ba kai hadur ya za ka in kare ba abin da ta mana.
Mm.
Yace Allah fa ni da ya turo sai ya ce ka aiki sa.
Na'am.
Kuma kai gashi ka ɗauka kayanka mutum.
Ai.
To ka gani, don ba Qur'ani ne ba da labari a Qur'ani ba, ba dama ka ƙaryata, ya za ka yi da wannan abu?
Allah saka da alheri.
Eh, katanga ta tafi za ta faɗi, ba wannan isa ne tsakaninsu, haddar izo ta da ita.
Mm. Mm.
Ya faɗi dalilansa.
Na'am.
Jirgin da za su suka hau ya sa ɗan fa'asun gatari ya faffasa shi, ruwa ina bulbula ciki.
Na'am. Na'am.
Ce Abdur, ruwan fa an zo tsakiya. Kuma kana huda jirgin nan. Kuma ruwa yana shigowa, kuma mutane sun taimake mu sun ce kuɗin ma sun ban mana, kuma ka zo ka illata mu. Ce ka ce ba za ka tambaye ni ba. Ce to ai mutuwa za a yi. To ai shi abun Musa mutuwa za a yi.
Na'am.
To ruwa ne yake bulbulwa cikin jirgin, kuma ga sa tsakiya. Ga jama'a a ciki. Kowa hankalinsa ya tashi.
Na'am.
Sai Annabi Musa ne ya fara magana, ce Hadur, mutanen nan fa kyauta suka saka mu. Ka huda mu jirgi kuma duk muna ciki.
Mm. Allah saka.
Kuma ka sa ana kwarfewa. Ka san Hadur ta ce ku yi ta kwarfa.
Na'am. Na'am.
Ka gani? To kaga shi bai da ilimin me, ashe Hadur shi an nuna ma wa'ancan da za zo, sarkin da zai zo an nuna ma zuciyarsa aka nuna masa.
Mm.
Hadur ana kokwantan annabi ne ko ba annabi ba. Amma ga abin da zuciyarsa aka nuna, in sun zo za su jefa su a ruwa su ƙwace jirgin.
Na'am.
In ya kassara jirgin kuma za su gudu, sun san matattu ne mu gaba ɗaya. Sarkin ko ina shigowa igar ce ku wuta ku wuta.
Na'am. Mm.
Sai kuma ce mutuwa za su yi daga suwa jirgin, nutsiya za su yi.
Na'am.
In sarkin ya kwaci jirgin bai san yadda zai da shi ba.
Na'am.
Ilimin haddur Allah ya bashi wannan, ya ganka ya ga me ya damu zuciyarka ko me yake tare da kai.
Allah saka da alheri.
Haddur fa Allah gafarta malam.
Na'am. Mm.
In ka kasa shi, in ka kasa annan miliyan 1 bai ɗauki ɗaya ba.
La ilaha illallah.
To mutane malam ba kwa tadabburi da Qur'ani.
La ƙara lafiya.
Ai Qur'ani ya magana kan wancan.
Na'am.
To ɗauko kissar wanda ake cewa kaza ne, ka auna shi ne ka gaya suke.
Na'am. Na'am.
Dama Qur'ani yake ai.
Gaskiya ne.
Idan Qur'ani ya magana kan abu ɗaya ba ya magana akan komai ne.
Mm.
Za ka yi tafi da ilimai a kansa kala kala.
Mm.
Haka tsarin Qur'ani yake.
Gaskiya ne.
To ka gani in ka ce ba za ka yi wannan ba sai a ce baka da karatu.
Gaskiya ne shi.
Ko ma buɗe ba a taƙaita karatu musamman akan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wallahi ba a taƙaita karatu a kansa. Shi karatunsa mai faɗi ne.
Na'am. Manzon Allah.
Ga tsawo ga zurfi.
Manzon Allah.
Sai dai kai linƙaya ka fita.
Haka yake jagora.
A kogin manzo Allah ba a taɓa tsallake shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Billahi lazi kogin annaba ne taɓa hawan sa ya tsallake ko mala'iku.
Allah ya saka da alkhairi.
Bare mu fara hula.
Ka tafi.
Duk wannan ba ta taɓa ake yi ba.
Na'am.
Ai darajarsa da albarkarsa tana gun Allah ba wanda ya santa.
Gaskiya ne shi.
Shi sa kaji na taɓa gaya muku.
Na'am.
Mala'ika Jibrilu da ya sa kaga duk bana faɗan mutane nake tafiya kan wa'annan, ai su ne kat a gun Allah.
Mm. Gaskiya ne.
Ka gane ai mai girma shi ake ɗauko a kara shi da mai girma.
Mm. Allah ya saka da alkhairi.
Shi sa gaba na cewa mutanen da suke zamani da annabi ka ji na faɗa su, sai dai a faɗi darajar da suka samu tare da annabi.
Na. Gaskiya.
Su wa'ancan ƙoƙoluwa ne ba a fin su. In aka ce Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu an gama.
Allah ya saka. Gaskiya.
Jibril, Mika'il, Israfil an gama.
Gaskiya ne.
Shi sa to in na tashi kwatancan saboda su Allah yake kira ya ce da su kalluwa ne ba ka masa aguna.
Mm. Mm. Manzon Allah.
Allah kiran Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu. I kiran Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu.
Mm.
I tattara su gaba ɗaya ya ce na rantse da zatina, na rantse da mulkina, na rantse da isata, na rantse da buwayata, na rantse da kaɗaitata, ni kaɗai ne.
Gaskiya. Mm. Allah.
Yace wallahi ni Allahu ban yi irin Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sama ta ɗaya babu irinsa kaɗinta.
Manzon Allah.
Kuma in an tattara sama ta ɗaya a gun Allah shi annabi ya fita.
Manzon Allah.
Kuma Allah bai ƙirƙire ta ba sai dan daraja annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Sama ta biyu Allah ce gaba ɗaya an tattara ta da mala'ikun annabi ya fi su.
Na'am. Manzon Allah.
Ba dan shi ba ma sama ta biyun Allah da bai halicce ta ba.
Na'am.
In an tare daraja su gu ɗaya aka auna da manzo Allah kamar babu da akwai.
Mm.
Yaya ai kaga magana ta shige. Idan aka ɗauko sama ta uku da mala'ikun da suke cikinta da annabawan da suke cikinta ba dan manzan Allah ba shi Allah da bai halicce su ba.
Mm. Mm. Na'am. Manzon Allah.
Kuma an ka tara darajar su manzan Allah in an auna da tasu kamar babu da akwai za su koma.
Manzon
Annabi ya fi su, Allah shi kaɗai ya fi son annabi fiye da su.
La ilaha illallah.
In ka ɗauki sama ta huɗu ka tattare ta gaba ɗaya da mala'ikun da kayan alatu na Allah tarkacen da Allah izuba da annabawan da suke ciki gabaki ɗaya in ka tare su gu ɗaya ba dan shi annabi Muhammadu ba da Allah bai halicce su ba.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Kuma an tare su manzon Allah an auna su kamar babu da akwai.
Na'am. La ilaha
Ratar da manzon Allah ba su kenan.
Na'am.
Haka sama ta biyar, idan ka ɗauke ta ka tattaro abin da ke ciki na mala'iku da kayan alatu, in an ce alat kamar alata, alatu, talaka, tarkace, duk wani tarkace na Allah talakan Allahu ne.
Na'am. Na'am. Hauka tafi. Na'am. Na'am.
Duk girmansa so nema yake a gun Allah ko ba nema yake ba?
Na'am. Na'am.
Akwai mai modaci a wajen Allah?
Na'am.
Babu shi.
Gaskiya ne.
To an tattara su ga baki ɗayansu da tarkacen ciki, ka haɗe su gu ɗaya, ba dan annabi da Allah bai halicce su ba.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
In an tare martabar su gaba ɗaya, manzan Allah aka auna tasa da tasu, kamar babu da akwai.
La ilaha illallah.
Annabi ya ninka su a daraja ba iyaka. In ka ɗauki sama ta biyar da abin da ke cikinta, mala'iku ne daka daka su a zara'ilu masu zarar rai, duk suna ciki ba, da annaba a ciki.
Na'am. Na'am. Yawa.
In ka tattara su ga baki ɗaya, ba dan kadarin annabi Muhammadu ba, da Allah bai halicce su ba. Kuma an ka tare su gu ɗaya, ka ɗauki darajar su ka haɗe ta gu ɗaya, ka kara darajar manzon Allah, kamar babu da akwai, annabi zai ba su rata.
Na'am. La ilaha illallah.
Darajar annabi ta fita su.
Gaskiya.
Sama ta shida in ka tattara ta gaba ɗaya da mala'ikun ciki da tarkacen cikinta, akwai abubuwa daka daka a ciki.
Na'am.
An gane? To in ka tattara su ga baki ɗaya, ka auna su, ba dan annabi Muhammadu ba, wallahi Allah ba abin da zai da su.
Sallallahu Allah ya saka da alkhairi.
To me zai da su?
Na'am.
Shi in sun bauta masa baya karuwa, in ba su bauta ba baya raguwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai ya kirkire su dan matsayin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in ka haɗa darajar ta annabi, kamar babu da akwai za ta koma.
Na Muhammad.
Kuma annabi ya fi sa a daraja, a ɗaukaka, a komai a gun Allah.
Gaskiya.
In ka ɗauki sama ta bakwai da abin da ke cikinta na mala'iku ne da wasu abubuwa da Allah ya tare da na rumfuna da kujeru ɗuma-ɗuma.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
In ka tare su gu ɗaya, ba dan ƙadarin annabi Muhammadu ba, da Allah bai halicce su ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma Allah da za ka auna su ga baki ɗaya, ka auna su da ƙadarin annabi, za su zamo kamar babu da akwai, haka annabi zai ruɓanya su. Ka ji wannan ko? Wallahi da za ka ɗauki alkursiyun Allah, ga mala'iku, da akwai mala'ikan da in zai zo duniya, inda zai saki fuka-fukai ba inda ya sauka.
Love.
Kuma su da yawa ne a jikin kujerar ta Allah.
Na'am.
Da Allah ya ce wa sai a kursiyu samawati wal arda, alkursiyun Allah ta fi ƙasa ta ɗaya, ta fi ƙasa ta biyu, ta fi ƙasa ta uku, ta fi ƙasa ta huɗu, ta fi ƙasa ta biyar, ta fi ƙasa ta shida, ta fi ƙasa ta bakwai.
Na'am. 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 Na'am.
Alkursiyu ta fi duniya, ta fi sama ta ɗaya, ta fi sama ta biyu, ta fi sama ta uku, ta fi sama ta huɗu, ta fi ta biyar, ta fi ta shida, ta fi ta bakwai.
Na'am. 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 Na'am.
Shi sa a can saman bakwan take alkursiyun Allah.
Na ƙara lafiya. Na'am.
To kalli girmanta, da za ka tattaro mala'ikun da suke kusa da ita, ka ba dan daraja annabi Muhammadu ba, Allah bai taɓa zama kanta ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai a gutsula ce a gunsa.
Na'am.
Ba dan annabin ba da bai halicce ta ba.
Gaskiya ne.
Ka ji maganan nan.
Zan Allah.
In ka kare mala'ikun da ita, manzo Allah ya fi su daraja, ya fi su martaba da girma a fada Allah.
Na Muhammad. Dan Allah.
An gane?
Na'am.
Ku riƙe mun, zan ba ku amsa. Ai yanzu faɗan nake yi, sai na zo ƙarshe ka ji dalilin da isa na faɗa haka.
Na'am.
Ka san komai in an gaya ma sai a ce to ga hujja.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauko Baitul Ma'mur, ka gane, da mala'ikun da suke ɗawafi, ka san tun ba duniya Allah ya ƙirƙiro Baitul Ma'mur.
Na'am. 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 Na'am.
Allah ya bai mala'iku suke ɗawafi kullum, mala'ika dubu so 70,000 ne yake ɗawafi. In ya tafi wallahi ya gama aikin sai ai layi ga su nan tamkar ba a fara ba. Ka ji maganan nan fa, dan kai ka rinka gano girman Allah mai girma ne.
Na'am.
Ka ji ba? Yanzu wa'annan inda ibada tana isa Allah sai ya ce wa'annan sun ishe ni.
Allah ya saka.
To kai mutum ma me zai cire taka? Me kullun sabo?
Gaskiya Allah ya saka da alkhairi.
Kana da kuma da kume. Allah wallahi kana da kuma da kume.
Ka tafi.
Ka gane?
Na'am.
To da Baitul Ma'mur da mala'ikun gabaki ɗaya, in ka tattara su ba dan kadarin Annabi Muhammadu ba, Allah da bai halice su ba. Kuma in ka haɗa su a daraja da annabi ya fi su.
Na'am.
In ka auna nauyin su da annabi zai zama kamar babu da akwai.
Dan Allah.
Ka gane?
Na'am.
Mustawan da na gaya ma me a ciki, ya hayyu ya qayyimu. In ka ɗau mustawan ɗin kansa, an gane, da mala'ikun da suke gefen gun, ka gane ai, wallahi azim ba dan daraja annabi Muhammadu da Allah bai kirkire su ba.
Na'am.
Kuma in ka haɗa su da manzo Allah, annabi ya fi su daraja.
Sallallahu.
In ka ɗauki nauyin ta da annabi za ta nuna kamar babu da akwai.
Dan Allah.
Idan ka ɗauki Sidratul Muntaha, Gidan Jibril ina gaya muku, da shi mai gidan Jibrilin da sauran mala'ikun da suke ciki, ka gane, ba dan kadarin Annabi Muhammadu ba, da Allah bai kirkiro Sidratul Muntaha din ba, da bai yi Jibrilin ba, da bai mataimakan Jibrilin ba.
La ilaha illallah. Na'am. Allah. Na'am. Na'am. Sallallahu Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Kuma idan ka daidaita su da su, an gane, a daraja Annabi duk ya fi su.
Na'am. Na'am. Nafi.
In ka haɗa su da nauyinsa, ratar da Annabi zai ba su kamar babu da akwai zai ba su.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Idan ka ɗauki aljanna, jannatu adanin, jannatu na'imi, jannatul huldi, jannatul jalali, jannatul na'imi, jannatul uliya, jannatul rayyanu, Jannatul firdausi, ka tattara ta kaf, kaga dai Allah ce kowace ɗaya da Allah zai ware jannatu adanin, na rantse da Allah ta ishi bayin Allah tun daga farkon Adam har ƙarshe a ce ba kafiri.
Na'am. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ya ƙara lafiya. Na'am.
Kowane mutum ɗaya Allah ya bashi kamar Kano, ya gina ta da gold da diamond da dinariya. Billahi lazi, ita kadai fa da Allah ya ɗauka jannatu adani ita kadai, ita ce farkon aljanna a gun Allah.
Na'am.
Wannan ita sa ta da kun fa yakunu, sai ta tsirar da wa'annan duk aljannatan gabaki ɗaya.
Na'am.
Haka muka gani a rubuce.
Na'am.
Jannatu adanin ita ce farkon aljanna a gun sarki Allah.
La ilaha illallah.
Wai aljanna zama ita ce adanin.
Hmm.
An gane?
Na'am.
To ita Allah ya fara kirkira.
Hmm.
To duk wa'annan aljannatan kaf, an gane, ba dan darajar Annabi Muhammadu ba, da Allah bai halicci aljanna da kayan alatun ciki ba, da hurul ainin, da hotel hotel na ciki, da lambuna na ciki, da kayan la ilaha illallah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Muhammadu Rasulullah.
Allah ba ya zuba abun ado a cikin aljanna. Allah kai mana rahama, Allah kai mana afuwa, alfarma Annabi Muhammadu.
Amin. Amin.
Shi yasa kaji ake cewa shi Annabi ya fi aljannas.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad.
Ai shi yasa ake faɗa ka, ba dan shi ba da ba aljannas.
Gaskiya ne. Manzon Allah.
Ka fahimci wannan?
Ya manzon.
Kuma da za a kara su gaba ɗaya aljannatan, a kara su da daraja Annabi, to Annabi Allah ya fi son sa fiye da su.
Hmm. Na'am.
Kuma a wajen nauyi na daraja, Annabi in an jera su zai zama kamar babu da akwai.
Na'am. Hmm. Sallallahu.
Ka ji maganan nan. Sannan bayan haka, idan ka ɗauki fadoji na Allah da ka ji ana ta magana a kansu, ka tattara su ga baki ɗaya, ba dan shi Annabi Muhammadu ba, da Allah bai ƙirƙire su ba.
Hmm. Hmm.
In ka haɗa su da daraja, Annabi ya fi su daraja.
La ilaha. Manzon Allah.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Sannan idan ka haɗa su a nauyi wajen ƙima, za Annabi zai nuna kamar babu da akwai.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am.
Ɗauki wuta ce gaba ɗaya: jahannama, jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira.
Hmm. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai.
Ya ce aka bincike shi.
Mun gode.
Ba dan maƙiyan Annabi Muhammadu ba, da Allah bai ƙirƙiri wutar ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Saka da alheri.
Shi Allah ba ƙinsa ai.
Gaskiya ne.
Ka ƙi shi, to me za ka ƙi?
Allah kara lafiya.
Na'am.
Ka san akwai karatuka shi akan Allah wanda ake wayewa da mutane kai.
Na'am. Na'am.
Shi Allah ba a ƙinsa, ba a zaginsa.
Hmm. Gaskiya ne.
Doka ce ta ce in ka zage shi aka kashe ka, amma shi ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mace, bai da ɗa, ba kaka ba kaka, ba kaka ba kaka, ba namiji ba ne, ba mace ba ne, ba sa mushkilin ba ne, wani zagi za ka yi masa?
Gaskiya ne. Allah ya ƙara. Na'am. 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 La ilaha illallah. Na'am. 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 La ƙara lafiya.
In ka tayi ka ce me?
La ilaha
To mutane wasu ba sa gane shi Allah.
Allah.
Shi sa sai ya sa Annabi a gaba.
La ilaha.
Sai ce wannan da shi za ku kula. Shi Allah duk abin da za ka yi ma jurau ne.
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Ba na sha gaya muku ba?
Allah ya saka.
Shi duk abin da za ka yi masa ba zai kula ka ba. Zai kama ka a nitse.
Na'am.
Amma in kana so idan muke ka da wuri, taɓa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa kullum ake cewa da mutane ku kiyaye kimar shi wannan Annabi. Shi Allah yana da wata siffa da iware daban ya ware kansa.
Manzon Allah. Na'am. Na'am.
In kana so ka ce za ka yi kaza, ya ce ba da wannan. Duk abin da ka gaya Allah ya ce ba da wannan.
La ilaha illallah.
Shi sa kowanne za su gaya Allah bakan magana, ko in an je gaban Allah sai ce to kaza ganawa. To kowa zai zo gabana a bawana.
Na'am.
Ban da kowa sai bawa. To ya za ka ce da Allah?
Tauba.
Shi sa ai ake so mutum ya tsaya ya nutsu, in ma kana wani tunani to ka daina.
Na'am.
Shi Allah inda kake ɗaukar sa ba haka yake ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi shi sa wata ran zan ɗauko siffofi na Allah mai bayani akan su. Dan ka ma fahimci shi Allah yaya yake.
Hmm.
Dan ka dan ka san wani sai ya rinka wani kwaburi yana shi Allah yake bautawa ya shasha.
Allah ida ne.
Allah to ai mu mun ga daka da kan mala'ikun da suke gaban Allah baya karuwa da ibadarsu. Kawai umarni fa suke bi.
Na'am.
Kawai Allah ce ku yi ku yi, ku bari ku bari, kuma mutane aka yi gaya mu.
Na'am.
Haka Allah ya faɗa kawai.
Hmm.
Shi ba za ka yi ma abu dan ya ƙaru da kai ba.
Na'am.
Shi zai ba tadadi, ya ji ma tadadin ƙaruwa.
Na'am.
Kai me za ka yi wa Allah?
Saboda Allah ya ƙaru da kai, me kake da shi?
Babu.
Babu. Na taɓa gaya muku annabi ya je mi'iraji iga wannan mala'ikan, billahi azimu kan mala'ikan saboda yawan kawunansa fa.
Na'am.
Kawunan nake faɗa, ba na gaya muku siffofin kawunan.
Na'am.
Kawunansa fa da annabi i gani i tambayi mala'ikan ya ce wai kawunan Kano ne? Ce wallahi ban sani ba. Kawai Allah ya ƙirƙire ni haka. Ban isa kuma in ƙirga adadin kaina ba.
Wai.
To ya zaka ce da wannan? Kai fa kanka ɗaya bakin ka ɗaya.
Wai.
Haka rinka takama ka iya ibada, haka kake ganin wani kafiri ne.
Wallahi.
Kai rakito kafirci kamar na musulmi mai faɗuwa gaban Allah ya sujada. Kai me ya zaka yi da Allah a ranar alkiyama?
Ai.
Kuma alkiyama ko ka yarda da ita ko baka yarda ba za ta zo.
Allah saka da alkhairi.
To ai shine matsalar dama. Za ta zo ta same ka.
Hauka tafi.
Ka tsaya kai tanadi, ka yi abin alheri, ka yi abin kirki.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Ka gani? Shi sa kullum abin da ake so da bawan Allah ya tsaya ya nutsu fa, kai yaudar kansa.
Mm. Na'am.
Ko ba haka ba ne? To yasa kullum bawan Allah abin da ake so da shi ya nutsu.
Haka ne. Mm.
Tafiyan nan fa tafiya ce wata iri.
La ilaha.
Duk inda wallahi kake ɗaukar Annabi Muhammadu a wajen Allah to ya fice nan.
Sallallahu. Na'am. Na'am.
To ai ba za ka gano ba ai.
Gaskiya.
To wannan abubuwan a ce duk tsaya dai in ƙarasa.
Hauka tafi.
Ka ji dalilin da yasa nake gaya maka wannan maganar.
Na'am.
An gane?
Eh.
To shi sa ƴan uwa ita wuta Allah ya ƙirƙire ta dan mai ƙin annabi.
Na'am. Mm.
Ce ne ɗaya wannan irena annabi, wannan ike danganta wani abu mara kyau ga annabi, ike danganta wani abu ga iyayen annabi, ike danganta wani abu da matan annabi, ike danganta wani abu da sabon annabi, ike danganta wani abu da Ahlul Baiti, ike danganta wani jikokin jikokin manzo Allah, ike ɗauko abin da bai kamata ba ya baya igaya annabi Muhammad.
Ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Na'am. Tara.
Baya jin kunyar annabi, baya ganin darajar annabi, baya ganin darajar da Allah ike bai annabin haka ne, kuma ya raina alƙur'ani.
10. 11. La ilaha.
Da bai raina ƙur'ani ba, ba zai raina manzon Allah ba, kuma ya raina Allah. Da bai raina Allah ba, ba zai raina manzon Allah ba.
Gaskiya ne shi.
To duk abun nan fa tattaro gaba ɗaya Allah dan annabi yayi. An gane?
Na'am.
Sannan Allah subhanahu wata'ala kaga rana, kaga wata, da taurari, da girgijen da yake ba mu ruwa, da shi kansa ruwan, da tsawa da iska, da walƙiya da guguwa, duk wannan Allah ya ƙirƙiro su ne dan darajar Annabi Muhammad.
Mm. Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ba ya ƙirƙiro su dan kansa ba ne, kawai bayansa ne.
Na'am.
Shi kuma Allah ya tsara sai ya ce wani kafuwa ne, kai wani kafuwa ne.
Shi kenan. Mm.
Haka tsarin Allah ya. To wannan ce ba ma ganewa.
Gaskiya ne shi.
Billahi lazi ko fitowa kai waje, ka fito waje dai da kai haka ka haɗu da wani, je ka titi ka tsaya.
Allah ya saka da.
Wallahi akwai wanda in yi tuwon ka tsaya sai su kashe ka.
Gaskiya ne shi.
Ya to dai ka ce za ka yi ganganci kuma a kansa, kuma ka san in ya kashe ka san kyankyaso.
Wallahi. Wallahi kuwa.
Billahi lazi kama ka yi maka.
Allah ya saka da.
Yanzu wannan ka haɗa kanka da shi, ba mutum mana irin ka, amma kai ka san ya fi ka.
Ina. Ne. Gaskiya ne.
Yana towa Alaji kai ka san wancan mutumin. In na tsaya waccan waya ta hannun mutanen nan gadinsa suke ba.
Wallahi kuwa. Na'am.
Gadinsa suke. Kar a taɓa rayuwarsa.
Na'am.
In an taɓa shi sun taɓu.
Na'am.
Waya ce murtukekkiya
Allah ƙara lafiya.
su lafta maka, su fasa ma gilas, su tura motar ƙarami.
Allah ya saka da alkhairi. La ilaha illallah.
Mutum ne fa. Ba haka ba ne?
Haka ne wallahi.
To, ya annabi Muhammadu da mala'iku ne suke gadinsa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Zan Allah.
Malam mutane malam sai ga gama kwatance a cikin ku kun kasa ganewa. Ai kamata kwatancen cikin ku ma ku a mutane farar hula ordinary ko za ku ɗauki kanku da kanku ku yi kanku hisabi.
Mm. Gaskiya ne.
Wallahi ba ma annau ba.
La ilaha illallah.
Akwai wanda duk wata illa da zaka jingina masa ya gabai da ita.
Gaskiya ne.
To haka Allah ya tsaro masa.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kaji duk wayannan Allah ya halitta dan manzo sallallahu alaihi wasallama. An gane duk wata halitta da in yanke muku har izuwa al'arshin Allah, tunda na gaya muku fa.
Mm. Mm.
A ce al'arshi ta Allah annabi ya je zai kwaɓa takalmi ce ba su takata.
Mm.
Abin da aka ce ka taka shi ai ka fi shi. Ko baka bi shi ba?
An bi shi wallahi.
To ka gani ƴan uwa mutane ba su wasu ba su da fasaha fa.
La ilaha.
Allah kuma ni mamakin da nake sai an zo kan annabi. Sai karatu ya dabarbarce. Ya dabarbarce. Akwai annabawan baya ka ja ne musu wannan?
Wallahi babu.
Wallahi ba dan kan mutane su ce ana abin nan ba ko sai na ɗauko annaban nan ɗaya ɗaya bayan ɗaya.
Allah ira ne.
Ka gane ka ji yanda suke.
Na'am. Mm.
Ka ji tsarin su wa'annan ma ba mu magana su ba, ai mun yi magana Annabi Musa, Isa, Nuhu, Ibrahim.
Na'am. Mm.
Ba yi magana su ba?
Na'am.
To da ba wa'annan ba wa'ancan ɗin ka ji.
Na'am.
Billahi azimu In ka ji ƙimar Annabi Muhammadu sai ka ce ba su.
Sallallahu alaihi
Ba su za ka ce.
Gaskiya ne shi.
To Allah gafarta malam. To al'arshin Allah kat ita ce ba irinta. Na rantse da Allah annabi kanta ya hau.
Na Muhammad.
Ka san ko wanda aka ce ya taka al'arshi?
Ya manzon Allah.
Jibrilu bai taɓa ganin ta ba.
Na'am. Na'am.
Al'arshin.
Na'am.
Israfilu bai taɓa ganin al'arshi ba.
Gaske.
Azra'ilu ba fa ya hau ba, bai taɓa ganin ta ba. Inda take ma bai sai je ba. Mika'ilu bai taɓa zuwa gun ba.
Na'am.
Bai taɓa ganin ta ba. Maliku bai taɓa ganin ta ba. Bai isa je gun ba. Durwani mai tsaron aljanna bai taɓa ganin al'arshin Allah ba. Bare ma ije wajen ai gun ne ba za ka iya zuwa ba.
La ilaha.
Ka gane?
Na'am.
Duk wani mala'ika duk girmansa na rantse da Allah bai sai je wannan gun ba.
La ilaha.
Duk mala'iku ba a baya suka tsaya.
Gaskiya ne.
Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Isa, Nuhu, sauran annabawan ka ta kaf ba su taɓa ganin ta da ido ba. Ba su santa a zuciya ba.
Na'am.
A kwatance ba za su iya gane ta ba. Amma shi Annabi Muhammad Allah ya ce a kira shi zo guna.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Manzon Allah.
Kaji hukuma.
Ya manzon Allah.
Kaji fa.
Ƙarshen zance.
Ya je inda ba a zuwa, ije i shiga inda ba a shiga, i shiga ije iga wanda ba a gani ya gan shi.
Allah.
Wannan bata ishe ka kai ishara ba saboda Allah.
Gaskiya ne.
Na'am.
To kun san dalilin da yasa nace duk annabi ya fo nan gaba ɗaya. Na ce kuma an tashi alƙiyama. Ai jiya kun ji kaɗan daga ciki.
Na'am, gaskiya ne.
To waye motsa?
Wallahi babu.
Eh?
Babu wallahi.
To sai mun zo kan alƙiyama ma.
Hau ka tafi.
Kaga dai kalli tsarin fa da Allah ya yi wa alƙiyama.
Na'am.
Kowa yana ƙasa daga shi sai shi.
Dole. Na Muhammad.
Daga annabi sai Allahunsa.
Manzon Allah.
Kowa duk wani mala'ika yana ƙasa. To ta kai rana, wata, taurari suna ƙasa. Sammai bakwai gaba ɗaya suna ƙasa. Ƙasa ƙasa tana ƙasa.
La ilaha illallah.
To Allah gafarta mala. Eh, amma ga shi ga Allah a al'arshin Allahu. Akwai abin da ya fi wannan girma? Kai kana tunanin ma alƙiyama ce ita ce gaibu. Ga gaibu gashi.
Allah.
Allah ya kwaye kansa daga shi sai annabinsa. Kuma da ya ce ma alƙiyama, Allah ya ce to tun da ka ce ba mu shimfiɗa ta gani, shi ke fara ganin ta.
Na Manzon Allah.
Ƙasa ce ba. Mutane ba su san annabi ba.
Ƙara lafiya.
Wallahi rashin sanin manzo Allah ne. Ai da sanin annabi wannan magana fa an jagwalgwala ta fi so 100.
Gaskiya ne.
Duk malamin da ai bai san gaibu ba. To gaibu ba Allah ba ne, ije iga Allah, iga tunkin tsuran Allah, shi yasa nake gaya musu ai.
Na'am.
Ya ga tunkin tsuran zatin Allah, tunkin Allah ya gani Allah gafarta mala. Ba hijabi.
Mun gode shi.
Ya kwaye kansa da kansa shi Allah ya ce kaga yanda nake. Annabi ikallas.
Na'am.
To magana ba ta kare ba. Ta kusa gurgura magana wata alkiyama alkiyama alkiyama, eh, alkiyama da tasa ce Allah gafarta malam.
La ilaha Na'am.
To abin da yasa ka ji na ce maka duk waɗannan Allah ya su dan annabi ne ko ba su kai darajarsa ba. Wallahi babu wani annabi wanda Allah subhanahu wata'ala a zamanin annabin Allah yake haɗa kansa da shi.
La ilaha.
Annabi Ibrahim ya zamani an baya Sofi Ibrahim. A cikin Sofi Ibrahim ba inda Allah ce wa ɗi'ullah wa ɗi'u Ibrahim.
Babu wallahi.
Babu a ciki.
Gaskiya ne.
A Ƙur'ani kuma babu.
Gaskiya ne.
Ce ne mun ɗaya.
Ga karatu ga hujja.
Ɗaya.
Wannan ba hujja ba ce.
Hujja ce wallahi.
Eh?
Ɗaya.
Ba.
Annabi Isa ɗan Maryam an ba shi Injila.
Na'am.
A cikin Injila ba inda Allah ce wa ɗi'ullah wa ɗi Isa.
Babu wallahi.
A Ƙur'anin kuma babu.
La ilaha.
Da an sa a can sai Allah ya ishara da Ƙur'ani.
Gaskiya ne shi.
Ka gane?
Na'am.
Haka yake Shehu.
Akwai Annabi Musa.
Na'am.
Na'am.
An ba shi attaura. A attaura ba inda Allah ce wa ɗi'ullah wa ɗi'u Musa.
Babu.
Haka yake jagora.
Kuma a Ƙur'ani babu.
Babu wallahi.
Tunda mu mun faɗa da akwai ka kawo mana.
Allah ya saka da alkhairi.
Babu.
Ka ce gashi.
Ai babu ma.
Akwai Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam.
Alayhi salam. Amin.
An bashi littafin da itara ana karantawa.
Na'am.
Ka gane? Ya samu littattafai na annaba, shi ba a bashi littafi personal wanda aka faɗi littafin ba. An bashi amma littafi. Amma ka gane shi ne farkon mursalima. Amma duk wanda ka ce wani littafin sa bai sani ba.
Allah ya saka.
Sai Allah ya tattara su a cikin guda 100 nan.
Na'am.
A ɗan nan kuma shi ba a bashi an ce kaza ba ne, wa'azi aka ce yayi. Ya zo yayi wa'azi, Allah ina sanar da shi, yana ina wa'azi yana wa'azi, amma duk a cikin littafinsa ba da Allah ce waɗi Allah waɗi Nuhu.
Babu wallahi.
Babu.
Gaskiya ne shi.
An gane?
Na'am.
A cikin Annabi Dauda an bashi zabura ‘yar Dauda.
Na'am.
A cikin zabura na karanta.
Sura 30 da suka fitar.
Na'am.
Tana ma nan gona.
Allah ya saka da
Ba na ce muku wanda ta mu ce duk yan wuta ne mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai Qur'ani zai shafe ta.
Na'am.
Ka gane ai?
Na'am.
Har na ja muku wani kalma a ciki.
Mm.
A ciki Allah ya ce wa man kasara udan ala qabril mayyiti haka annama qatala 60 nabiyan wa qatala ummuhu wa abahu.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk wanne ya cire shuka itace akan kabari daidai yake da wanda ya kashe annabi 60 ya kashe uwarsa da ubansa.
Subhanallah.
Idan wannan irin karatun nan Allah ya ba mu, kai ka gode wa manzo Allah kaji.
Mun gode.
Gaskiya ne.
Wallahi idan irin wannan karatun mutane sai dai aki gyara makabarta.
Mun gode manzon Allah.
A baktar sun kub muci zai su badakalar su.
Ya manzon Allah. Na'am.
Ne.
Ba haka ba ne?
Haka ne wallahi.
Haka yake jagora.
Beraye su sharo mu na mutane wallahi.
Gaskiya ne shi.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne shi.
Je.
Wallahi wani maciji ya fito da makabarta sai kai mamaki.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma da aka shafe mana ita sai a ce a fito gyaran makabarta ba faɗa a karya itatuwan wani su ma ƙone su.
Ana yi. Na'am. Na'am.
To wancan baka ji dokar su ma kamar ka kashe annabi 60 ka kashe uwa da uba.
Ai.
Akan wannan Allah zai tashe ka. To yanzu mu ba dan arzikin annabi Muhammadu ba
Mun gode ya Rasulullah.
Sallallahu
aka share mana wannan karatun aka ce ba ruwan ma da ita.
alaihi wasallam.
A babun imani kun yadda mun yadda da zabura amma ba ruwana da ita ne.
Mm. La ilaha illallah.
To haka ne ai.
Je.
Mm.
To mutane su rinka kula man kuma rashin ka san abin da yake daman mu, rashin tsallaka wancan littafin da wannan littafin da wancan littafin.
Gaskiya ne shi.
Kawai sai ka kwakume littafin wai malamin ka. To ni billahi azimu ko malami na ne in kuskure sai na ma gaya masa.
Gaskiya ne shi.
Dan ba zan faɗo ta magana ba.
Na'am shi.
Amma akwai wani karatu da muke malam nace akar makalla nan gun ya haka.
Allah ya saka.
To haka muka nace a malam ai ba haka yake ba.
Gaskiya ne shi.
Sai ce ai nace a akar makalla tsaya ka ji akwai karatun da zai zuwa irin wannan littafin. Ana iya sa san rai. Me yasa duk wanda yi talifi, duk wanda yi talifi a duniya kowa ya shi yana gaya ma in ya sa san rai sai Allah bincike a gaban sa ranar kiyama.
Mm. Allah.
Don me ka batar da bayina kace kaza ba ni na faɗa ba? Wallahi sai amma wannan sai Allah fito da wajen. Duk wa'annan waje wajen da muke faɗa ai ba ƙaryata annabi muka yi ba.
Mm.
Ƙarya suke wa annabin.
Mm.
Ka fahimci wannan ai? Shi sa ran alkiyama su da suka yadda da wajen Allah zai tutse su.
Na'am.
Yace annabin na kuke ciwo fuska?
Nan Muhammad.
Na so shi, na riƙe shi, na girmama shi, na haɗa kaina da shi, na ce a faɗe ni a faɗe shi, kuma na ce a bi ni a bi shi, na ce faɗarsa faɗa ta ce faɗa ta faɗarsa ce, kuke masa haka?
Manzon Allah. Manzon Allah. Nan Muhammad. Nan Muhammad.
Billahi lazi duk wanda ya je gaban Allah da wannan da kuma billahi zai ga yadda Allah zai masa.
Gaskiya ne.
Allah yana son bawansa, yana girmama bawansa, kai ka zuwa kawai malam baka san komai ba ka zo kana taɓa ma annabinsa.
Gaskiya ne. Na'am.
To wallahi ka muka yi da malam sai ce ko magana gaskiya na ce to akar makalla kaga dai kai malami na ne amma wannan karatun babu shi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ka na gaya masa kuma ce gaskiya ne.
Na'am.
Ya a gaba na ya ɗauko bairo ya soke gun ya kansil ɗinsa.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuma da na zo sai ya ce kaga magana ka kullum sai ya tuna maganar.
La ilaha illallah.
To idan malamin ka zai barna wai ka tafi akan barna ai ka shiga uku.
Gaskiya ne shi.
Inda ya ce da ni a sai rabu da shi sai in tafi gun wani.
Gaskiya ne shi ke.
Haka tsari yake ai. Ai ka zo mun da san rai yanzu mu ba karatu muke ba.
Na'am shi.
In na zo da san rai kuke ƙyale ni ba ku cuce ni ba, ba ku cuci kanku ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
Amma nan wajen kaza sai a gyara.
Gaskiya ne shi.
Inda hujja an ce to dalili na kaza ne. Magana ta kare. Dama haka ake buƙata ai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Mm.
To Allah ka tsare mu. Dan wallahi al'azimu tuntube ne.
Gaskiya ne.
To kana ji na ko?
Na'am.
Kaga waɗannan su ne manyan annaba. Na ce fa mala'iku.
Mm.
Ka taɓa ji a Ƙur'ani Allah ce wa ɗi'ullah wa ɗi'u Jibrilu?
Ina.
Ina mutum babu.
Ka ji wannan karatun?
Babu.
To ina so ku fahimci Allah ya haɗa kansa da bawansa wannan haɗawar. Kaga wannan haɗawar la ilaha illallah.
Muhammadu
Da mutum ya gane Allah ya ce ka bi ni ka bi wannan.
La ilaha illallah.
Ya ce in yi magana ni ne magana.
La ilaha illallah.
Ya ce abin da ya ba ku riƙe, abin da ya ce ku bari ku bari.
La ilaha illallah.
In za ku koyi kaf gashi nan.
Dole.
Zan Allah.
Shi na sani, shi na aiko, shi za ku koyi da shi.
Zan Allah.
Dole.
To kai bawa me kai saka faɗa kan annabi?
An gama.
Babu.
Waye kai?
Ya manzan.
Wallahi ba to me za ka faɗa?
Babu.
Babu wani.
Allah fa a Qur'ani ne yake ko sai na ja muku nasin?
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Duba.
Sai na ja muku nasin?
Na'am.
Allah ya saka.
Eh?
Ƙara lafiya.
To Allah ce wa di'ullaha ku bi ni ku bi shi.
Wa adi'u Rasul.
Dole.
To Allah ya gaya ma wannan. Baka ji a Qur'ani Allah ce wa di'ullah wa di'u Mika'ilu ko kaji?
Ina.
Mika'il kalli aikin da Allah ya bashi. Amma Allah bai haɗa kansa da shi ba. Duk ruwan sama da za a yi kaf Mika'il ne.
Zai duk duniya inda aka yi. Yanzu wani gun ana nan ana yi, Mika'il ne jagoran yin ruwa. Shi Allah ya wakilta. Kuma duk shuka ta duniya an kai bata isa ta fito wasu ya kwankwasa ta ya ja kanta sannan ta aiki.
Saka.
Mika'il fa.
Wai.
Duk kaji malaman nan suna sukan wayannan mala'iku sai annabi.
Na. Na.
Tuba.
Ka gani?
Subhanallah.
Kuma yanzu misali, yanzu ba bayanin annabi ke ba, ni a akadi na ina nan.
Na'am. Gaskiya ne shi.
Gaskiya ne.
Ka ce me dalili?
Allah ya.
Ka ce me dalili? Duk inda aka yi fitina a duniya shedan ne, kuma kowa yadda.
Gaskiya ne. Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am Shehu.
In ka saki matarka, shedan ne ya shiga.
Mm.
Kuka yi faɗa da wani kashe shi, shedan ne ya shiga. In kuka je aka yaƙe-yaƙe, shedan ne ya shiga. Duk wata fitina shedan ne, kuma shi kaɗai ne a duniya.
Shi ne. Wai ne.
To yayi rarrabu.
Au ka tafi.
Mutane in Allah ya magana da wani abu, to kakka taƙaita karatunka akan wancan.
Na'am. Na'am. Mm.
Ka gane? Ɗauko wancan ma ka ce to ai wannan ma yafi ne.
Gaskiya ne.
Ko kai ba za a haɗa ka da shedan ba.
Allah ya saka da alkhairi. An tuba.
To ai ka fi shi.
Na'am.
Ka fi shi albarka, ka fi shi daraja, ka fi shi matsayi, fitina ya fi ka.
Ba.
Gaskiya ne.
Wanda baya sujjada ga Allah kana yi.
Gaskiya ne.
Ka gani a haɗa ku da shi.
Ina shi.
Ina.
To saboda Allah, ka taɓa ji Allah ce wa hadi'ullah wa hadi'u azra'ilu?
Na'am shi.
Ina.
Na'am.
Shi zai kashe ka ba, amma Allah bai ce ka bi shi ba. To ba haka ba ne? Shi zai zo ku yandun oba da ranka da shi.
Na'am shi kenan.
Kuma amma Allah bai ce ka bi shi ba.
Gaskiya ne shi.
Kawai ya ce rai zai kashe ka.
Shi kenan.
Ba shi kenan bai. Ya magana ku saboda Allah, amma Allah ce wa di'ullaha wa di'ur rasula.
Na'am. Manzon Allah.
Ka bi ni ka bi annabin.
Dole.
Manzon Allah.
To ba za ka izina ba? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa min akhir. Allah ce duk koyin da za ku yi kaf, Allah bai ce ku yi koyi da ni Allah ba. Sai ya ce ga annabi Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku yi koyi da shi, ice liman kana yarjullaha.
Mm.
In kana koyi da annabi to sai kana ƙaunar Allah.
Ah.
In ba ka ƙaunar Allah sai ka rena annabi.
Gaskiya ne shi.
Gashi Allah faɗa.
Mm.
Liman kana yarjullaha, ga wanne yake ƙaunar Allah wa yawmil akhir, yake neman aran alƙiyama. Ka gane? Ya samu rahama ta Allah. To sai ka ƙi bin annabin yanda Allah ya ce ka bi shi. To yaya za a samu wannan abu? Saboda Allah.
Na'am.
To shi sa kullum mu abin da muke hangowa idan Qur'ani ce da mu kaza, ni ba da ka gani nan ko buɗe karatu nake a Qur'ani.
Mm.
Idan aya ta zo an na rinka bibiyata, wallahi ba alfahari ba, na gaya muku ilimi na cikin cokali ne, bai kai ma cikin cokali
Mm. La ilaha illallah.
Sai
ba.
Hauka tafi.
albarka.
Amma idan na buɗa ma shi akan manzo Allah, wallahi sai kai mamaki.
Gaskiya ne shi.
Ka gani? To Allah ne fa yake cewa wannan. Bayan da kaji Allah ce wa hadiullah wa hadiur dirwanu, mai tsaron aljanna ne.
Babba. Babu wallahi.
Shi zai baka certificate sannan ka tafi aljanna.
Eh.
Amma Allah bai ce ka je ka bi shi ba.
Gaskiya ne.
Sai yake cewa wa hadiullah wa hadiur rasula. Ka bi ni ka bi wannan annabin.
Manzon Allah.
Dole.
Manzon Allah.
Wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu.
Fa kuzu fantahu.
Wanda
Allah ya ce wannan annabin abin da ya baku kawai ku karɓa. In ya hana ku ku hannu.
Shi kenan.
To dan Allah, Allah ne yake gaya ma a littafin da ka fi yarda da shi a zuciyarka. Ba Qur'ani ba ne? Yace amma abin da annabin ne ya zo ku riƙe shi kam. Abin da ya ce ku bari, Allah ya ce ku bari. To dan Allah dan annabi ka shedi ne fa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ka shedin kuma Allah yana nuna ma idan baka in bai baka ka karɓa ba, to Allah ma ba zai ba karɓa ba.
Gaskiya ne.
Ba zai ma baka ba shi Allah. Domin ga da wanne ya turo ka? Yace kai zaka je musu. Ni a ɓoye nake.
Gaskiya ne.
Kuma na gaya muku billahi azimu ran da Allah annabi zai wafati, Allah zai shigo ɗakin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ran da iya wafati Allah ya shigo ɗakin ya kalli annabi ya yi masalla.
wasallam.
So nake sai mun zo fatin na taɓa cewa da Allah ya shigo sunansa ya kama yi sallah ko sunan manzan Allah ya kama.
Mm.
To sai an zo zan gaya ma me yayi a ciki.
Na iya warware.
Ai aikin faɗa na yi.
Allah ƙara lafiya.
Sai mun zo ka ji abin da Allah ya gaya annabi Muhammad. An gane ai.
Na'am.
Kuma ice za mu tafi da ruhinka kuma kana duniya.
Manzon
Duk abin da za mu ce a yi mana za mu ce a tafi da kai.
Dole.
Ba gashi ba?
Allah.
Ko ba a yi?
Ana yi.
Ba za ka zo kai ibada ba shi ba.
Gaskiya ne.
Tare da ina can yana nan.
Gaskiya ne.
To haka manzo Allah yake. Duk inda za a faɗe shi da tsarkin niyyar annabi Muhammad yana wajen.
Mu Muhammad.
Duk mai imani ya kudurce wannan.
Mun gode.
Ko zama kai kana Allahumma salli, to ka kudurce yana jin kai yana kallon ka.
Mun ɗau haka.
Wannan mazaya Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Wannan buwayar Allahu ya bashi.
Mm.
Tunda Allah na gaya muku, Allah ya ce inda duniya kaf da sama har al'arshi na Inda ba za a yi sakan ba sai an faɗe ni, kai ma ba za a yi sakan ba sai na sa an faɗe ka.
Dole.
Yanzu in yanzu ka gama salati, wani yanzu alwala ya fara.
Gaskiya ne shi.
Haka rayuwa take ba. Nan kun gama sallah, can wa'ancan za su fara.
Gaskiya ne.
Can sun gama, wa'ancan suka fara. Haka tsarin Allah yake.
Saka.
Kawai duniya juya take. Yanzu nan ba dare ba ne, wasu yanzu asuba ta yi, wasu yanzu tsakiyar rana ta yi.
Gaskiya ne. Mm.
Haka tsarin duniya take.
Gaskiya ne.
Juya take haka cikin da'ira, cikin falaki.
Na'am.
Kaga haka in ta hasko muku nan sai ya koma duhu.
Na'am.
In ta juya ba ta gaba sai haddari, sai a yi muku ruwa. Can kuma kamar ba ma a yi musu ruwa. Ko a nan duniya sai mu tafi daga nan zuwa can tara ana ruwa, can ba a yi.
Wallahi gaskiya ne shi.
Ko ba haka ake ba? Amma jihar kuma to yasa wajibi ne ƴan uwa, Annabi Muhammadu Allah ya yi mana kyautarsa, wajibi mu riƙe shi.
Sallallahu alaihi
Ba wani wanda Allah ya ƙirƙiro shi ya haɗa kansa da shi sai Annabi Muhammadu. Shi sa to ka ji na ce duk abin da za ka faɗa manzo Allah, ai baka isa gano darajarsa ba.
Sallallahu alaihi
Darajarsa sai Allahu kawai.
wasallam.
Yanzu salati muka yi na Jibrilu, saura salati na Sayyidina Mika'ilu alayhi salatu wassalam.
Ni da nabi.
Ga kuma lokaci yayi, yana ta ɗaga min hannu.
Gaskiya ne shi. Allah ya saka da Na'am.
An gane? To da Allah ai afuwa, idan mun zo za mu ɗora karatun sai mu ɗora akan salatin mala'ikun nan guda biyu. Mu ɗora na Mika'ilu, mu ɗora na Israfilu da Azra'ilu a lokaci ɗaya farkon karatu.
Na'am.
Mu faɗi irin yanayin tsarin salatin da suka yi annabi da kuma falalar salatin da inda mu bayin Allah za mu riƙe salatin da mala'ika ya zo ya yi, ya fi wanda za ka yi, sai dai kai kuma ka fi mala'ika darajar wannan abun.
Na'am. Gaskiya ne.
An gane ai, domin shi yanzu mu mutane fa suke inkarin salatin.
Gaskiya ne shi.
Mutane ne fa, musulmi ne zai fito ce ai salatin ma kaza aka ce. Allah da ya buwa da annabi, ka isa ka yi magejin salati? Waye kai? To ko ina kowa salatin, billahi lazi bishiya daban take salatin sa, dutse daban ike yi, tsuntsaye daban suke yi, dabbobin ruwa na gida na daji kowa daban ike salatin sa, tsutsa cikin rami daban take salatin Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kai ka zo ka ce sai salati ɗaya za a yi, ka taƙaice karatu. Annabi Allah ya buwa da shi a sama da ƙasa, ka zo kai mageji.
Zan Allah.
To ko Allah bai mageji ba, komai Allah ya mageji bar da salatin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah duk rintsi, duk rikici,
Mm.
Ka faɗa ka ƙara.
duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da annabi.
Ka faɗa ka ƙara. Bi haƙƙi Muhammad.
In ka bar mu da annabi ba da kicin ba taɓarɓarewar, an gane. To ina kai na su?
Ka faɗa ka ƙara.
Ba kai ba su, ga ka ga manzo Allah. Ni salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Lafiya.